Lamarin da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya, shin matasa za su ci gaba da jira ne har sai gwamnati ta kawo sauyi, ko kuma a'a matasa za su tashi da kansu ne domin samar kansu mafita? A sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su akan irin ta'addancin 'yan ta'adda, wanda a halin da ake ciki dai an tabbatar da cewa sama da ɗalibai 303 da kuma malamai 12 ne suke hannun mahara a daidai lokacin da suka tarwatsa makarantar St. Mary da ke can yankin Papiri a can jihar Niger, inda suka yi awon gaba da akalla sama da mutane 303 da kuma malamai mutum 12. Sannan in ba ku manta ba, a jihar Kebbi akwai mata akalla sama da mata 25 a hannun 'yan bindiga, wanda kuma kafin 'yan bindigar nan su kai hari akwai jami'an tsaro a gurin. Jami'an tsaro suna barin gun da awa ɗaya 'yan bindiga suka kai hari. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da kuma kallon 'yan takaitattun bidiyoyi. Ga dai wasu bidiyoyi nan.
Dama ɗaya nake so kawai a ba mu dama ɗaya a gani. Na rantse da Allah 24 hours kaɗai ya ishe mu. Wallahi 24 hours kaɗai ya isa, ba za a ƙara jin ƙarar bindiga ba sai ta ma'aikaci. A ba mu dama a gani mana. Ya sa a zo kullum sai dai a ringa ɗauke yaran talakawa. Ana ɗebe yaran talakawa ana kai su inda aka dama. A je a wulaƙanta su. Haba, menene haka? Me ake nufi da mu ne dan Allah? Gwamnati gashi ta ware ma'aikatanta masu yakan mata irin waɗannan mutane mugaye. Gashi an ware mu, gashi muna da yawa. Akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai sauran mukamai. Muna da yawa gashi na a ƙasar nan. A ba mu yanci mana, an ƙi a ba mu dama mu shiga jeji. Yan tsirarin mutane su ringa zuwa suna cutar da al'umma ana gani. Tsirarin mutane ba su da yawa kwata-kwata. Gaba ɗayansu su nawa suke? Akwai wani abu da ya sai gagar gwamnati ne? 24 hours kaɗai ta ishe mu, a ba mu dama a gani. A ba mu kayan aiki, a ba mu lokaci mu shiga jeji. Wallahi tallahi 24 hours komai ya tsaya. Menene amfanin kakin? Ni ban saka kaki don in zo in yi kwalliya da shi ba. Ban saka kaki don in zo ana nuna ni ana cewa soja ba. Ban sa kaki don in ringa samun alfarma a duk inda na shiga cikin jama'a ba. Ni ban saka kaki don a ji tsoro na ba. Na sa kaki ne kawai saboda in je in kare haƙƙin al'umma, in kare lafiyar al'umma, in kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Amma an ƙi a ba mu dama, a ba mu dama mu shiga jeji mana. Me gwamnatin mu take nufi wai? Wai me shugabannin mu suke nufi? A ba mu dama, a ba mu iko mu shiga jeji. Wallahi 24 hours komai ya tsaya.
Na ce wala su ba mu bindiga.
A ba su.
Su ba mu bindiga.
Wata iri?
Yake muka so.
Ka je ina?
Mu je mu faɗa kawai. Mun gaji faɗa ne, mu iyalin da kwawace ne.
Kai ka gaji
Mu wala na gaji faɗa. Na gaji faɗa wallahi, a ba mu bindigogi. In sun kai shakku, in ba su ne gwamnati ke aikin ba, su ba mu bindiga ni da ce Alhaji ba. Na ce su ba mu bindiga in sun kai shakku. Allah ya tsine ba wanga siyasa albarka.
Kamar da yadda kuka kalla wannan bidiyon, irin yadda wani soja kenan ya fito yake tutiya akan cewa idan aka ba su umarni a cikin ƙasa da awa 24 za a daina jin wani harbin bindiga a ƙasar ta Najeriya sai dai na jami'an tsaro. A wata mahanga fa tabbas wannan kalaman da wannan sojan fa yake faɗa kusan za a iya cewa gaskiya ne, saboda sojoji a wasu lokutan suna amfani da doka da kuma oda. Sannan kun ji shi ma irin yadda wannan baba tsohon ya irin kalamansa, duk da wasu suna duk da masu ɗaukan bidiyon a daidai lokacin suna masa dariya. Ma fa tabbas maganan wannan tsoho magana ce fa ta abin a duba, duba da irin yadda ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa. Shin matasa za mu ci gaba da zuba ido ne har sai gwamnatin ƙasar ta samar da mafita, ko kuma a'a matasa ne da kansu za su tashi domin samar wa kansu mafita? Matuƙar idan aka ci gaba tafiya a haka a Najeriya fa tabbas akwai ran da za a waye gari talakawa su rasa matsuguni, domin a halin da ake ciki yanzu jihar Kano ma ta ɓalle, inda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabiru Yusuf ya samar da wasu babura da motocin yaƙi, wanda a halin da ake ciki yanzu dai an ƙara tsaurara matakan tsaro a jihar Kano Dabo sakamakon ɓullar 'yan bindiga da suka fara kai farmaki da kuma sace mata a cikin yankin jihar Kano, musamman ma a ƙaramar hukumar Shanono, da irin yadda 'yan bindigan suke ci gaba da aiwatar da munanan akalansu. Bari mu koma yankin jihar Niger, inda adadin ɗalibai da malaman da aka sace a makarantar Niger ya kai sama da malamai 315. Adadin ɗaliban da malaman makarantar sakandaren cocin St. Mary da 'yan bindiga suka sace a ranar Alhamis da daddare ya kai mutum 315, kamar yadda ƙungiyar Kiristocin kan ta bayyana a yanzu, wanda ɗazun an wallafa akan cewa mutum 200 ne da 'yan ɗori, sai kuma kawo yanzu aka ga sama da mutum 88 babu su, wanda an na kyautar zaton cewa sun koma gurin iyayensu, sai aka ga iyayen sun zo makarantar neman su, inda a nan ne aka tabbatar da cewa sama da mutum 83 su ma babu su, wanda yawansu ya kai tsakanin malamai da malamai 12 da kuma ɗalibai 302, 303 su ne aka rasa, kamar yadda ƙungiyar kanta tabbatar. Gidan talabijin na Channel a Najeriya ya ambato shugaban ƙungiyar kan reshen jihar Neja, Mosrif Bulus Dawo Yohana, ya bayyana haka bayan kammala aikin tantance ɗaliban a makarantar. Yohana ya ce, bayan mun kammala aikin tantance ɗaliban ta hanyar tuntuɓar iyayensu ga waɗanda muke zaton sun gudu sun koma gida, sai mu gano cewa akwai ƙarin ɗalibai 88 da muke kyautata zaton suna hannun maharan. Akwai iyaye da dama da muka yi zaton cewa 'ya'yansu sun koma gida a lokacin da aka tarwatsa makarantar, amma sai aka shaida mana cewa iyayen sun zo makarantar domin neman 'ya'yansu, kamar yadda Yohana ya bayyana. Yohana ya ce kawo yanzu akwai ɗalibai 303 da malamansu 12 da ba a gani ba tun bayan wannan mummunar farmaki da 'yan bindigar suka kai. Wanda a halin da ake ciki da yanzu dai lamarin ta'addancin yana ci gaba ne da ƙara ta'azzara a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, inda yanzu dai matasa suka fara fusata, inda wasu ke ganin cewa fa tabbas dole fa sai matasa sun tashi tsaye domin samarwa kansu mafita. Duba da irin wasu ƙasashe a yankin yammacin Afirka tashi fa tsaye suke yi suke samarwa kansu mafita, ba fa jira suke sai gwamnati ta samar musu mafita ba. Idan fa za mu yi duba ta tsanaki irin matsalolin da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya, sama da kusan shekara 20 kenan ana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya, wanda kuma har kawo yanzu an gaza shawo kan wannan matsala ta taɓarɓarewar tsaro, wanda har yanzu dai al'umma da dama ke ci gaba da jefa tambaya a cikin zukatansu, shin yaushe ƙasar ta Najeriya za ta koma daidai? Sai dai kuma a cikin irin kalaman da ƙaramin ministan tsaro wato Bello Matawalle ya bayyana akan cewa sojojin nan dai wanda suka janye kafin daga bisani 'yan bindiga suka kai farmaki a nan ƙaramar hukumar Danko Wasagu a nan makarantar GGCSS Maga, inda aka yi awon gaba da mata mutum 25. Matawalle dai ya bayyana akan cewa ana ci gaba da binciken waɗannan sojoji da suka tsere a daidai lokacin da 'yan bindigan za su kawo harin, matuƙar in aka same su da laifi dole fa sai an hukunta su. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya yi magana game da matakin da za a ɗauka kan wasu sojoji da ake zargin sun tsere a harin Kebbi. Matawalle ya bayyana cewa rundunar sojoji ta kama dakarun da ake zargi sun janye daga bakin aiki kafin sace ɗalibai 25 a makarantar sakandaren. Matawalle ya ce rundunar soji bata bayar da umarnin janyewar ba, kuma ana gudanar da bincike sosai kan lamarin, kamar yadda gidan jaridar Premium Times ta rawaito. Wato ƙaramin ministan tsaro ya bayyana kan cewa babu wata rundunar soji da ta ba wa sojojin umarni akan su janye daga wannan makarantar, saboda an bayyana sojojin sun janye ne da misalin ƙarfe 3 na safe, ma'ana na dare kenan. Wajajen kuma ƙarfe 4 dab da sallan asuba kuma sai 'yan bindigan suka kawo farmaki da kashe mai gadi da kuma yin da kashe mataimakin makaranta da kuma yin awon gaba da mata 25. To abin tambayar, me yasa sojojin suka bar wannan gurin? Sojojin da barin su gurin da awa ɗaya wannan 'yan bindigan suka kawo farmaki. An sace 'yan mata a makarantar da ke Maga cikin ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi. Ministan ya isa birnin Kebbi ne bisa umarnin shugaba Bola Tinubu domin da jagorantar ƙoƙarin ceto ɗaliban da aka sace. Da dai gwamnan Kebbi ya zargi dakarun sojoji. Tun da farko gwamnan Nasir Idris ya nemi kwakwaran bayani daga rundunar soji kan janyewar jami'an tsaro daga makarantar. Ya ce an samu bayanan sirri tun da farko, gwamnati ta kira taron tsaro kuma an tabbatar masa cewa jami'an tsaro za su kasance a makarantar. Duk da haka sojoji sun janye da ƙarfe 3 na safe, kuma da ƙarfe 3:45 'yan bindiga suka afka suka ɗauki ɗalibai, wato da janyewar sojojin gaba ɗaya ko minti 40 ba yi ba. Gwamnan ya tabbatar da cewa suna bincike kan wanda ya bayar da umarnin janyewar a lokacin da ake buƙatar tsaro sosai. A cewar wani malamin makarantar da ya tsira, ya ce jami'an tsaro sun kwana a makarantar suka ɗauki hotuna da ɗalibai, amma sun tashi kafin wayewar gari, sannan 'yan bindigar suka afka bayan kusan rabin sa'a da barinsu. Gwamna Idris ya kafa kwamitin bincike ƙarƙashin jagorancin daraktan DSS na jihar Kebbi domin gano musabbabin kuskuren tsaro da kuma jagorantar ƙoƙarin ceto ɗaliban. A halin da ake ciki har yanzu dai 'yan arewa na ci gaba ne da ƙorafe-ƙorafe da kuma kuka akan irin waɗannan munanan ta'asa da 'yan bindiga suka kawo. Sai dai kuma idan mu ƙara komawa ta yankin jihar Niger, in ba ku manta ba an sace Kiristoci a cikin coci a daidai lokacin da suke gudanar da bauta.
Inda aka sace Kiristoci aƙalla sama da mutum 30, wasu sun ce 35, wanda a halin da ake ciki 'yan bindigan sun buƙaci a ba su kimanin naira biliyan 3, wato duk mutum ɗaya a matsayin kuɗi naira miliyan 100 a matsayin kuɗin fansa, wanda aka sace su a cikin coci a ranar Lahadi a daidai lokacin da suke gudanar da bauta. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan reshen jihar Neja ta yi martani kan rahotannin cewa 'yan bindiga sun nemi kuɗin fansa kan ɗaliban da suka sace. Inda dai a halin da ake ciki magana yana ta yawo a kafafen sada zumunta akan irin maƙudan kuɗaɗe da 'yan bindigan suka buƙaci a ba su akan matsayin kuɗin fansa. Wannan al'amari dai ta 'yan bindiga yana ci gaba ne da ƙara ciwa al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya tuwo a ƙwarya, duba da irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka. Sai dai kuma duk da irin yadda hankula ya tashi a jihar Kebbi, gwamnan jihar Kebbi ya ce babu wurin zama 'yan ta'adda a Kebbi. Kamar yadda gwamnan jihar Kebbi ya faɗa, wato gwamnatin jihar Kebbi ta bayyana cewa ana samun kyakkyawan haɗin kai a tsakaninta da jami'an tsaro da gwamnatin tarayya domin ceto ɗaliban Maga na 'yan makarantar da 'yan bindiga suka sace. Mashawarcin shugaban ƙasa na musamman kan yaɗa labaran Kebbi, Yayi Sarki ne ya tabbatarwa Alhaji haka a safiyar ranar Asabar. Channels TV ta wallafa cewa a ranar Litinin da ta gabata ne wasu 'yan bindiga suka kutsa makarantar. Wanda a halin da ake ciki dai ana ci gaba ne da ƙara rufe makarantu duba da irin halin kunci da ake ciki. Wanda a halin da ake ciki yanzu ma mun ƙara samun rahotanni kai tsaye daga can yankin jihar Taraba, inda aka mayar da makarantun kwana suka koma makarantun je ka dawo saboda matsalan taɓarɓarewar tsaro. Kazalika kuma a halin da ake ciki kuma a yanzu alamu sun nuna Amurka ta fara canza tunani kan batun kawo farmaki Najeriya domin daƙile kisan da ake yi wa Kiristoci. A ranar Alhamis da ta gabata, 20 ga watan Nuwamban shekara ta 2025, ministan harkokin tsaron Amurka Pete Hegseth ya gana da mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro Malam Nuhu Ribadu. Wannan ganawa dai wani ɓangare ne na ƙoƙarin da Najeriya take yi na warware zargin kisan Kiristoci da Amurka ta yi a kwanakin baya. The Cable ta tattaro cewa taron ya gudana a rana ɗaya da Majalisar Dokokin Amurka ta gudanar da zaman sauraron zargin cin zarafin Kiristoci a Najeriya. A rahoto cewa shugaban hafsoshin rundunar tsaro ta Amurka Dan Caine ma shi ma ya halarci taron. Bayan ganawarsa da Nuhu Ribadu, ministan tsaron Amurka ya fito ya yi bayani kan halin da ake ciki game da yiwuwar kawo farmaki Najeriya. Peter ya ce ma'aikatar yaƙi ta Amurka na aiki cikin gaggawa tare da Najeriya domin kawo ƙarshen abin da ya kira cin zarafin Kiristoci da 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi ke yi. Hegseth ya rubuta a shafinsa na Twitter cewa ranar Juma'a cewa jiya na gana da mai bai shugaban ƙasa shawara kan tsaron ƙasa da tawagarsa na Najeriya domin tattauna kisan kiyashi da ake yi wa Kiristoci a ƙasarsu. A ƙarƙashin jagorancin POTUS, ma'aikatar yaƙi na aiki tuƙuru tare da Najeriya domin kawo ƙarshen cin zarafin Kiristoci da 'yan ta'adda ke yi. Tun da farko shugaba Donald Trump ya yi barazanar tura dakarun Amurka zuwa Najeriya da makamai domin kawar da 'yan ta'adda da yake zargin suna kashe Kiristoci a cikin ƙasar ta Najeriya.